بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da bayani akan gazwatu Bani Ƙainuƙa'a. In ba ku manta ba, a cikin wannan littafi namu na Arrahiqil Maktum, inda muke bayani akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsawon waɗannan shekaru da ya yi a Madina, shekara 11 ko shekara 10, yana kafa addinin Musulunci. Daga wannan kafuwar da Musulunci ya yi a Madina, daga nan ne ya fantsama, ya yaɗu, ya game ko'ina a duniya. Har mu ma muke takama, muke alfahari, muke jin daɗi, mu musulmi ne, ko muke koyawa 'ya'yanmu addinin Musulunci. Wannan sadaukarwa da wannan ta'asisi da aka yi na kafa tushen Musulunci a tsawon shekaru 23 da Allah yana wa Annabi alaihi salatu wassalamu wahayi, tun daga ranar da aka saukar da iqra'a bismi rabbikal lazi khalaq har zuwa inda aka saukar da iza jaa nasrullahi wal fath. Musulunci ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Har zuwa saƙon ƙarshe, wannan Ƙur'ani mai sura 114, mai aya 6,000 da mai tanda 36, yana ɗauke da labarai masu inganci da hukunce-hukunce masu adalci, wanda shine ya ci gaba da raya al'ummar musulmi har zuwa wannan lokaci, wanda yanzu duk da rashin ƙarfinmu a duniya na tattalin arziki, na siyasa, na faɗa a ji, amma akwai musulmi sama da biliyan 1 da miliyan 600 da suke rayuwa a duniya. Kuma duk da irin burkin da ake taka mana, da waigi da ake sa mana, da ɓata mana suna da ake yi, ana ba da labarin cewa duk da hakan, nan da shekaru 50 masu zuwa, kusan rabin duniya zai koma musulmi. Sun ba da abubuwa guda huɗu. Na farko, mu kaɗai ne a duniya muke aure fiye da mace ɗaya. Kaga mutum da mata huɗu, yanzu ko mutum miliyan 1, mutum miliyan 1 kacal a cikin musulmi, idan suka auri mata huɗu, to za ka ga cewa miliyan 1 tana riƙe miliyan 4. Ko? To miliyan 4n nan, in kowace ta haifi 'ya'ya biyar, kowace a ƙaddar ta haifi 'ya'ya biyar, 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 kaga an samu miliyan 20 ƙarƙashin miliyan 4 ƙarƙashin miliyan 1. Kaga musulmi miliyan 1 sun riƙe mata miliyan 4, mata miliyan 4 sun haifi yara miliyan 20. Wannan kuma da a tsawon shekara 10. A shekara 10 mace tana iya haihuwan 'ya'ya biyar. To kagan aka samu wata miliyan 1n, ita ma suka haifi miliyan 20. In ka samu miliyan 10 masu aure, to za su haifa maka 'ya'ya miliyan 200 a shekara 10. Wannan lissafin suka yi, kuma haka ne. Musulunci ne addinin da yake da solution akan matsalar aure. Ya zo da saki, ya zo da aure, ya zo da kome, ya zo da idda, ya zo da takaba, ya zo da lallashi, ya zo da ba da haƙuri, ya zo da sulhu. Muna gaya muku kissa guda biyu da ta faru akan wani a nan Tudun Wada wajen Doguwa, yadda aka samu wasu mai cocin Lahadi da mai cocin Asabar, ya zama ba za su iya yin aure ba, kuma suna son juna. Da muka tarar da kes ɗin, muka ce ku zo ku musulunta, mu a Musulunci ana yin aure. Kuma suka musulunta, suka yi aure. Kuma kun ji labari a Indiya, wani jarumi daga cikin jarumawan da suke yin fim a Indiya yana da mata guda ɗaya, kuma suka haɗu da wata a harkar fim, yana son ya aure ta. Sai aka ce addinin da yake yi na Hindu bai yarda a ƙara aure ba, shi kuma ga suna son juna. Sai ya bincika wani addini ne yadda a yi aure biyu, aka ce Musulunci. Sai ya musulunta, matar ta musulunta, aka ɗaura musu aure. Yanzu haka da su da 'ya'yansu duka musulmi ne.
Kuma suna nan suna ta harkar fim ɗinsu, kuma musulmi ne, saboda sun samu solution, sun samu mafita a musulunci. Kuna ba ku wata kisa ta faru ko a Tanzania ne ko a Gambia, yadda wasu su suna yin aure da yawa ne. To da aka je aka tallata musu addinin Kiristanci, sai aka ce musu, to fa addinin Kiristanci Allah uku ne amma mace ɗaya za ka yi. An yadda awa Allah shirka amma ba a yadda awa mace shirka ba. Kai mace ɗaya kuma Allah uku. Suna nan dai cikin addinin suna dai ji ba daɗi. Sai wani ya zo ya ce musu, to na zo muku da addinin da iyadda a yi mata huɗu amma a yi Allah ɗaya ne. Mace ake wa shirka, ba a wa Allah shirka. Kuma addinin da kuke ciki ana wa Allah shirka ne, ba a wa mace shirka. Domin mun zo da addinin da ake wa mace shirka, ba a wa Allah shirka. Ya ba ku dama ku yi huɗu. Da haka sai suka dinga gangarowa cikin addinin musulunci da ya zo musu da warwarewar matsalarsu. Wannan na faɗi cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna da ƙabilu iri-iri da masu addinai iri-iri a Madina. Kuma mun faɗa a baya cewa an rubuta takardar wasiƙar yarjejeniyar zama ba tare da cuta ko cutarwa ba. Akwai Yahudawa ƙabilu huɗu, akwai Banu Ƙainuka'a, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙuraiza, akwai Yahudu Khaibar. Sannan akwai Maguzawa waɗanda suna kan addininsu na gargajiya na bautar gumaka da tsafi da makamantansu. Sannan akwai kuma 'yan kaɗan waɗanda suke addinin Nasara a cikin Larabawa a wannan yankin. Sannan akwai kuma Musulmi, Ausu da Khazraj, su ake kira Ansar, da ko Muhajirun wanda suka yi hijira daga garuruwa suka zo suka shiga addinin musulunci. Har da wani kaso mai hatsari, su ne 'yan kan katanga, su ne munafukai. Su ba su shiga musuluncin gaba ɗaya ba, su ko ba su fita gaba ɗaya ba. In an yi nasara su ce suna tare da musulmi, in ba a yi nasara ba kuma su koma wancan ɓangaren su haɗa kai da su. To haka aka zauna bisa wannan yarjejeniya cewa ba cuta ba cutarwa, za a zauna lafiya. Kowa yana harkarsa da unguwanninsu da gidajensu da kuma yankunansu, kowa kuma da irin sana'ar da yake yi. Don faɗi cewa waɗannan Yahudawa akwai Shasu bin Qais a cikin ƙabilan Banu Ƙainuka. A satin da ya wuce mun ji yadda ya yi ƙoƙarin a warware alkawari ko a saɓa ko kuma a ɓata. To nan za mu tashi Banu Ƙainuka a yanquduna al-ahada. Wato su Banu Ƙainuka a ɗaya daga cikin ƙabilun nan guda huɗu na Yahudawa da suke wannan yanki sun warware alkawari da yarjejeniya da aka rubuta ta zaman lafiya tsakaninsu da musulmi. To me ya faru? Lakinnahum lamma ra'au, lokacin da suka ga annallaha qad nasara almu'minina, Allah ya taimaki musulmi nasaran mu'azzaran, wato nasara mai ƙarfafawa, mai ya ba su iko fi maidani Badarin, a fagen Badar, wa annahum qad sara lahum izzatan wa shaukatan wa haibatan fi qulubil qasi wad dani. Kuma ya kasance musulmi sarar lahum izza, sun samu buwaya, wa shaukatan, sun samu ƙarfi. Shauka asali ƙaya ce, amma idan ka zama ƙaƙƙarfa sai a kira ka ƙaya, wato kama ake cewa buhun ƙaya ko buhun ƙusa. Wa haibatan, kuma sun samu kwarjini fi qulubil qasi wad dani, na nesa da na kusa duk suna jin kwarjinin musulmi. Wa tamayyazat qidru gaizihim, sai tukunyar fushinsu ta dinga zaɓaɓɓaka, wato suka dinga fusata. Wa kashafu bi sharri wal adawa, suka bayyanar da sharri da kuma ƙiyayya. Wa jaharu bil baghai wal aza, suka bayyanar da cutarwa da kuma zalunci. Wa kana azamuhum hiqidan, wanda suka fi kowanne mugun nufi da ƙulli. Wa akbaruhum sharran, wanda suka fi kowa sharri shine Ka'ab bin Ashraf. Shi wannan wani mai arziki ne ba Yahudi, sai ya tara mawaƙa ya ba su kuɗi ya ce su dinga waƙa suna zagin Annabi, suna ɓata musulunci. Da yake waƙa tana cikin duk kowane ƙarni, waƙa tana cikin mahimman abubuwa da ake amfani da shi, kamar shine social media na da waƙa. Shi yasa malamai ma da suka zo ba su bar waƙa ba, sai suka yi amfani da waƙa wajen tallata addinin musulunci, da tallata al'adu, da tallata siyasa, da tattala tallan kasuwanci. Duk waƙa ta taimaka wajen kasuwanci, wajen mulki, wajen sana'a, wajen sarauta. Har za ka gan kana duba tarihin mawaƙan Hausa, akwai mawaƙan sarakuna wanda su suke azazzala, suke ziga sarakuna, suke fito da martabarsu. Akwai kuma mawaƙan 'yan tauri, ko akwai mawaƙan Masu sana'o'i daban-daban, shin masu sana'ar wanzanci ne ko kuma ƙira ne ko wane, suna da mawaƙansu. Sannan akwai mawaƙa na gambara, akwai masu ban dariya, akwai mawaƙa na jarumta, akwai mawaƙa na madahu, akwai mawaƙa na kaza. Duk waɗannan waƙoƙi. To a cikin addinin Musulunci malamai sun yi amfani da waƙa. Za ga duk fannonin nan na addinin Musulunci ba wanda ba isar da shi a cikin waƙa ba. Fannin ulumul Qur'an, in ka ɗauki Shaɗibiya, ai waƙa ce baiti 1000 da ita ake koyar da ƙira'o'in Alƙur'ani. In ka ɗauki usulul tafsir ko miftahut tafsir, ilimin tafsir ne, Abdullahi na Gwandu ya waƙa baiti 1000 yake tallata shi ta hanyar waƙa. In ka ɗauki ilimin nahawu, ga sunan alfiya alfiya, alfiyar Suwiti, alfiyar Iraki, alfiya wa. In ka ɗauki mustalahul hadis, za ga Suwiti da Iraki sun yi baiti dubu dubu. In ka ɗauki aƙida, Ibnu Qayyim a cikin Kafiyatu Shafiya ya yi baiti kusan 4,000 yana tallata aƙida ta Ahlus Sunna. In ka ɗauki sauran fannoni, za ka ga duka an tallata su da waƙoƙi: fannin tajawidi, fannin ulumul Qur'an, fannin nahawu, fannin aƙida, fannoni daban-daban duka an yi amfani da fasaha saboda zube da kuma nazami. Nazami ya fi saurin, an fi saurin haddace abin a waƙe aka kawo shi. Lokacin da siyasa ta zo, za ka ga akwai waƙoƙin mawaƙan PRP da mawaƙan NPN, tun daga mawaƙan NEPU da NPC haka zo. Kuma kowace jam'iyya tana da ƙwararrun mawaƙanta wanda za su ziga jam'iyyar ko su jiga 'yan jam'iyyar, ko an zo kamfen ko an zo zaɓe, a yi waƙa ƙarya da gaskiya duka a faɗa don dai a ziga wanda ake so. To duk waɗannan abubuwan waƙa tana ciki. To shi wannan Ka'ab bin Ashraf ya fahimci cewa social media zamanin su shine waƙa. Idan kana son ka tallata abu, ka bashi sura mai kyau, zaka iya amfani da waƙa. In kana son ka ɓata shi ma, za ka yi amfani da waƙa. To mai arziki ne, sai ya kira mawaƙa, sai ya ba su kuɗi cewa su je su yi waƙa ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yaɗa tsakanin jama'a saboda a rage masa ƙarfi, a rage masa mabiya. To cikin sahabban da suka musulunta akwai wanda dama su mawaƙa ne. Da suka musulunta kuma suka ga musulunci bai ɗauki waƙa da wani daraja ba, sai suka daina waƙar. To da aka fara amfani da wannan social media ta zamanin ana ɓatanci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Hassan bin Sabit, wanda shi ma ƙwararren mawaƙi ne a zamanin jahiliya. Sai ya ce, kai amfani mana da fasaharka da waƙarka, kai musu raddi akan ɓatanci da suke mana. Jibril yana tare da kai. Ya je shiryo waƙa yake cewa: hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu, fa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyyar Rasulallahi shimatuhul wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan harbin da kake musu da waɗannan baitukan ya fi musu ciwo fiye da a sa takobi a sare su ko a sa kibiya a harbe su. Kun ga wannan shi ya fara warware alkawari na hanyar shiga ta wannan ƙofar, shine Ka'ab bin Ashraf, wanda za mu je yadda ta kwashe da shi a gaba da matakin da aka ɗauka a kansa. Wa sayati zikirhu kama anna sharra ta'ifatin min tawa'ifihim thalath hum yahudu banu Qainuqa. Kama yadda mafi sharrin waɗannan wato ƙungiyoyi ko ƙabilu na Yahudawa su ne ƙabilan Banu Qainuqa, sun fi kowa sharri a cikinsu. Kanu yaskununa dakhilal Madina, su suna zaune ne a cikin garin Madina, ba kamar yadda aka yi ba a lokacin da Kano baƙi suka fara kwararowa Kano. Sarakunan lokacin suka ce to iya fadala ta gari ce, duk wanda ya zo daga nesa in musulmi ne ya sauka a Fage, in baya sallah ya sauka a Sabon Gari. Da haka a lokacin Fage sai ta zama nan ne za ga mutanen Ghana, mutanen Kamarun, mutanen Togo, mutanen ina ne, Fage sai zama nan ne matattaran duka, kamar ita ce wato mawayar mutane. Duk wani wayayye to za ka ga a Fage yake, saboda an haɗa mutane daga garuruwa da ƙasashe. Kowa ya zo Kano sai a ce sauka a Fage. Wanda kuma suka zo ba sa sallah sai a ce su tafi Sabon Gari. Sai zama iya fadala za ka ga ba hotel, ba gidan karuwai, babu sauran waɗanda. Har yanzu ma iya cikin fadala za ka ga waɗannan abubuwan babu su. To sarakunan da sun hango cewa cakuduwar al'ada da cakuduwar addini da cakuduwar ƙabilanci da waye yana cin abin da yake baza wasu abubuwa. Don haka 'yan cikin birni ma in za su birnantaka sai dai su goge, su caje kansu, su taje, su sa hula, su sa fantalo, su sa sakadale, A tsefa kai a abin a ciki a tafi fage. Lokacin fage har da layin jahannama da layin lamaruzu da layin hawiya. Na yanzu kwadi ya zama tarihi. Na to kun ga yadda al'amarin ya taso kenan. To su waɗannan da yake a cikin gari suke, sai ya zama sun fi hatsari. Su waɗancan kama a wajen gari suke, Banu Ƙainuka a Banu Ƙuraiza da Banu Nadir a wajen gari suke, amma su Ƙainuka a cikin Madina suke, cikin unguwar Madina suke. Fi hayyin bismin, akwai unguwa sunanta Banu Ƙainuka a lokacin daɗin. Wa kanu sagatan, sana'a su shine ƙira suke yi, suna ƙira suna kuma maƙera ne, don haka suna da makamai, su suke ƙera mashi da takobi da su kibiya da baka da sauran abubuwa haka na yaƙi, da kuma na buƙatar mata irin su cokali, tukunya, matsefata, allura, basilla da sauran abubuwa na buƙatar yau da gobe, gatari, diga, dundurusu, fatanya, galma da sauran kayayyakin aikin yau da gobe, duk su suke ƙerawa. Bai san dundurusu ba, aka kalla. Haka ake da shi ko? Yawa, kamar dagi yake. Wa kanu yaskununa dakhilan fi hayyin bismihim wa kanu saghatan, su masu masana'a kira ne, wa haddadina kuma makera ne, wa sunna'i zuruf, suna yin tukwane ko kuma ka ce irin su kayayyakin yau amfani yau da gobe, cokuna ne, ludaya ne, wuƙaƙe ne, wal awani da kuma tukwane manya da ake amfani da su. Wal ajli hazihi hiraf, saboda wannan sana'a tasu, kana qad tawaffarat li kulli rajulin minhum alatul harb, da haka kowannen su yana da kayan yaƙi, ko bai siyar ba dai ya kera takobi tana nan a jibge, in an tashi faɗa sai su ba da aro a biya su. Wa kana adadil muqatilina fihim 700, suna da mayaka, mutum mayaka wanda suka yi musu training akan yaƙi mutum 700, sojojinsu kawai suna tsare musu iya unguwanninsu. Wa kanu ashja'a yahudil Madina, su ne mafi jarumtan yahudin Madina. Wa kanu awwala man nakasal ahada wal misaqa final yahud, su ne farkon waɗanda suka fara warware alƙawuran da aka kulla da su. Falamma fataha Allahu lil muslimina fi Badarin, lokacin da Allah ya ba musulmi nasara a yaƙin Badar, ishtadda duguyanuhum, sai wato tsaurin kansu yayi tsanani. Wa tawassa'u fi taharrushatihim wastibzazatihim, suka ƙara yalwatawa cikin tsokanarsu da kuma tada ƙura, suka dinga tada ƙura suna kawo tashin hankali. Istibzaz, ka dinga tada ƙura kana kawo rikici. Fakanu yusiruna shagab, suka zama suna tayar da rikici, a shagafu rikici. Wa yata'arraduna bisukhriyati, kuma suna bujiran musulmi, suna musu ba'a, suna musu ɗan kira, suna tsokanan musulmi. Wa yuwajihuna bil aza, suna fuskantar su da cutarwa. Kullaman warada suqihim, duk wanda ya shiga kasuwarsu, minal muslimina, in musulmi ka shiga kasuwarsu zaka yi siyayya, sai su dinga lakace maka hanci, suna ture maka hula, kaga sun nemi rigima. Hatta khazu ya ta'arraduna bi nisa'ihim, har abin ya wuce ma ya koma kan mata. Da yake mata suna sa niqabi, suna sa hijabi har ƙasa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kaso 90 na mata fuskar su da niqabi, kaɗan ne ba sa sawa. To masu sa niqabin, in mace ta zo sai a dinga ɗan kama niqabin ana leƙa mata fuska. To kaga kowa balarabe zai maka haƙuri akan komai, amma kaka taɓa masa mata ko ya, za a mutu ne. Ko yanzu na yanzu ma da ba su da zuciya irin na da, in ka ga balarabe da matarsa kakka yi masa sallama, kakka gaishe shi, ka kau da kai, saboda ba zai kula ka ba. Sai ka gan shi kadai sai ka yi magana. Amma ka ga sun to shi da matarsa, yi haka kawai, ka nuna baka san shi, shi ma zai nuna bai san ka ba kawai. Haka suke yi. Na wanda suka je suka yi turanci yanzu su ne zaka ga su kuma yanzu har ko matan sun cire dan kwale, sun cire, sun fito da gashi, wani ma sai ba ta hannu ku tafa. Wanda aka cire musu nahawa, kishi irin na larabcin, suka je suka shiga al'adun turawa, za ga matansu sun cire dan kwalin sun jefar, sun samu tsokakkiyar riga sun saka, sun je sun an gyara musu girarsu irin ta tura, irin waɗannan da suke iya nan, to ina wani kishi ma yake?
Irinsa ne ya gama da shi ma mata sai ta baka hannu ku tafa, ko ya baka aranta ku yi rawa. Da Allah ya jarabci Balarabe da san Bature. Shi ko Bature a duniya ba wanda yake kin jini irin Balarabe. Su kuma Laraba Allah ya jarabce su da san Turawa. Mu kuma Allah ya jarabce mu da san Laraba, su kuma Allah ya jarabce su da kin mu baƙaƙe. Haka Turawa kuma suna son mu baƙaƙe, mu kuma ba ma son Bature. Duk irin gudunmawar da Bature yake kawo mana, amma ba a son sa. In za a kawo tallafi na masu ciwuka iri kaza kaza kaza, za ga duk Turawa suke kawo mana. Sun fi kowa tausayin mu. Duk duniya an ga maka ba mai tausayin mu irin Bature. Amma komai ya kawo sai mun ce anya bai cuce mu ba. Komai Bature ya kawo sai mun sa alamar tambaya. Da Bature yanzu ya zo gida gida a dinga bi ana raba mutane miliyan 1, sai ce anya ko ba sharri a cikin wannan. Saboda an riga an fassara shi da cewa ba mutumin kirki ba ne. Kuɗi fa suke ta turowa, suna da tausayi. Bature za ka ga in ya kamfani ya ci riba, to sai ka ga ya wani percentage mai yawa cewa a kai Afirka a je a yaƙi wani ciwo ko wata cuta ko zaizayar ƙasa ko wani wane ne. A nan shugabanninmu suke ɗiman nasu. Eh, ha gani, a je a nuna mu ga muna jin yunwa, bakin mu diya karkace, mun yi ƙasusuwa, mun yi kaza. Sai an ba da gudunmawa, sai wani ya ɗure rabi a jihunsa. Ga su da tausayi mala. To kaga haka Allah ya jarabce su, suna son su taimaka mana, suna son su tausaya mana, suna son su zo ƙasashen mu su ta ɗaukan hoto da mu, amma mu kuma mun ƙi jinin Bature. Shi ko Balarabe shi kuma akwai shi da son Bature, shi ko Bature baya son Balarabe. Mu kuma ga mu da son Laraba, amma su kuma ya ga akwai wanda suka taɓa zuwa wani guri a wata ƙasa ta Laraba suka zauna, suna tashi aka zo da abin da aka goggoge gurin, aka sa aka faffesa abin ƙanshi aka goggoge da dasta. Ha kawai don fatar su baƙi ce. Shi za ga da Obama nan ya zama shugaban Amurka, Laraba suka yi ta mamaki. Daga nan suka ɗan fara san mu. Suka ga wani ɗan Afirka baƙi, su da suke ganin baƙi da wuya ka ga baƙi yana da wani babban mukami a ƙasashen Laraba. Sai suka ga Amurka gaba ɗaya ta ɗau baƙi ta bashi ƙasar. To daga nan ne sai ka ji ana kaga mun da Larabe sai ka ce ai Obama ɗan uwana ne. Allah sai a rungume ka. To kowa da irin jarraba da Allah ya masa. Su inda Allah ya jarabce su, mu ma inda Allah ya jarabce mu kenan. To waɗannan Yahudu su kuma abin da suke sai suka fara kaiwa mata hari, to a nan za a yi yaƙi. Wa inda ma tafaqama amruhum, da al'amarinsu ya ɓaci, washtadda bagayuhum, zaluncinsu yayi tsanani, jama'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa wa'azahum. Sai Annabi ya ce a tara su su taru, Annabi zai zo ya gansu. Suka taru a kasuwarsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu wa'azi. Fa wa'azahum wada'ahum ila rushd wal huda. Annabi alaihi salatu wasalam ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga shari'a. Wa hazzarahum magabbatal baghi wal udwan, ya kuma ja kunnen su akan sakamakon zalunci da wuce gona da iri fa ba zai musu kyau ba. Shina fa akwai takarda rubutacciya tsakaninmu da su, ba cuta ba cutarwa, ba za mu cuce su ba, ba za su cuce mu ba. Kuma gashi sun fara yin abin da yake nuna walakin izdadu fi sharrihim wa qadrasatihim. Sai dai hakan maimakon ya ja musu birki, sai suka ƙara tsanantawa cikin sharrinsu da kuma jiji da kansu, gaɗarsa, ka dinga jin ka'isa fankama. Rawa Abu Dawud wa ghairuhu an Ibn Abbas lamma asaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan yawma Badarin, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara akan Quraishawa a yaƙin Badar, wa qadimal Madinata, ya iso Madina, jama'ar Yahuda fi suqi Bani Qainuqa, sai tattara Yahudawa a kasuwar Bani Qainuqa. Fa qala: ya ma'ashara Yahud, aslimu qabla an yusibakum misla ma asaba Quraishan. Ina muku gargaɗi, wallahi ku miƙa wuya kafin irin abin da ya samu Quraishawa ya same ku. Don ba wanda ya ɗauka kwata-kwata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi nasara a Badar ba a ganin su, saboda ya fita da mutum 313, maƙiyansa sun fito da mutum 1000. Sai aka ɗauka daga nan za a share musulunci. Sai Allah ya ba musulmi nasara, 313 suka yi nasara akan 1000. To wannan kamar yadda muka faɗa ba ya firgita abokan gaba da yawa da masu son su kawo ƙarshen musulunci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, ya ku taron Yahudawa, ku musulunta kafin irin abin da ya shafi Qurayshawa ya same ku.
Alu ya Muhammad, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafara min Quraish. Kada fa ka kai nasara akan wasu Quraishawa, waɗannan ba fa wayayyu ba ne, ba gogaggu ba ne, ba masana yaƙi ba ne, ba 'yan birni ba ne. Kanu aghmaran, jam'u gumr, ai sakarkaru ne, wanda ka yaƙa sakarkaru ne. La ya'rifuna alqital, bisu goge a sanin yaƙi ba. Innaka law qataltana, suka ce da mu ka yaƙa, la'arafta anna nahnu nas, da ka san mu ne ka haɗu da mutane, irin barazanan nan. Wa annaka lam talqa mislana, baka taɓa gamuwa da irinmu ba. Suka yi barazana, suka kangama kansu, suka nuna cewa kada fa a ga an yi nasara akan Ƙuraishawa, wannan abin ya sa musulmi su dinga wani ɗoki, suna wani jiji da kai, su fan aka haɗu da su fa abin ba zai kyau ba. Kawai daga yi musu gargaɗi, ku daina tsokanan mu, ku daina warware alkawari, saboda suna jin suna da mayaka, suna da kayan aiki, suna da makamai. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da aya akan wannan. Dama Allah shi yake raba rigimar, in an ja an ja, sai Allah ya faɗi me zai faru. Sai Allah ta'ala ce qul lil ladzina kafaru, ka gaya ma kafiran nan da suke jin sun isa, satugulabuna, sai an yi nasara a kanku, wa tuhsharuna ila jahannam, in kuma kun zo guri na sai na saka ku a jahannama. Allah ya gaya maka haka, ai sai ka tsure. Satugulabuna wa tuhsharuna ila jahannam, kuma ya ce wa bi'sal mihad, shimfiɗar ku ta yi muni in kun shiga jahannama. Qad kana lakum ayatun, Allah ya ce ya kamata ku ɗau izina, fifi ataini, cikin wannan ɓangarori guda biyu, iltaqata, waɗanda suka haɗu a filin daga. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɗayar musulmi kenan suna yaƙi a tafarkin Allah, wa ukura kafiratun, ɗaya kuma kafirai ne. Yarawnahum mithlaihim, suna ganin su ninki biyunsu, ra'ayil aini, a ganin ido. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Allah yana ƙarfafa wanda ya ga dama da bashi nasara. Inna fi zalika la'ibratan li ulil absar, a cikin wannan akwai izina ga masu lura. Allah ya musu gargaɗi. Wa kana fi ma'ana ma ajaba bihi Banu Qainuqa'a, wato cikin ma'anar abin da ya amsa wa Banu Qainuqa, huwa al-i'lanu safir anil harb, an bayyana musu cewa fa in abin ya ci tira, yaƙi fa za kuma yaƙin ba za su yi nasara ba, duk da yawansu da yawan makamansu da ƙarfinsu da ƙwarewarsu da gogewarsu da saninsu makamar yaƙi, to fa za a yi nasara a kansu saboda ba su da gaskiya, kuma Allah ba ya taimakon mara gaskiya. Walakin ka zama Nabi sallallahu alaihi wasallam gaizahu, sai annabi ya haɗe fushinsa. Wasa barar muslimuna, musulmi suka yi haƙuri. Wa akhazu yantaziruna, suka zamo suna jiran mata tamakhadu anhu layali wal ayyam, me ranaku za su haifar, me zai faru nan gaba, suna jira su ga me zai haifu yau da gobe. Wazdadal yahudu min Bani Qainuqa a jur'atan ko jara'atan, su Yahudanan sai suka ƙara tsaurin ido, ganin cewa ba a yi musu komai ba, sai suka ƙara tsaurin ido. Faƙalla ma labisu an atharu fil Madinati qalaqan, ba a daɗe ba sai da suka sake motso fitina da firgitarwa, warɗiraban da rashin zaman lafiya. Wasu au ila hatfihim bi zulfihim, suka je suka tono mutuwarsu da farcensu. Wasaddu ala anfusihim abwabal hayati, suka kuma toshe wa kansu ƙofar rayuwa. To me ya faru? Rawa Ibn Hisham an Abi Aun, wato Ibn Hisham ya ruwaito a cikin sira da sanadi da'ifi, annamra'atan min al-arab, cewa wata mata daga cikin Larabawa, ga asalin abin da ya ja rigima da su. Wata mata ce daga cikin Larabawa, qadimat bi jalabin laha, ta zo da yan kadara ta za ta sai da kayayyakinta, ta shigo kasuwa tana talla, kamar ka ce irin Fulani masu kawo nono, ko kuma irin masu shigowa da hatsi ko gyada, ko kuma masu shigowa da rogo da gyada. Musulma ce ta zo ta yi tallanta, ta siyar da kaya. Fa ba'adu fi suqi Bani Qainuqa, sai ta siyar a wannan kasuwar ta Banu Qainuqa. Wa jalasa ila sa'igin, sai ta zauna wajen wani mai kera dan kunne, tana masa bayani zai kera mata dan kunne. Fa ja'alu yuridunaha ala kashfi wajhiha, sai suka ce sai ta buɗe fuskarta. Ta ce me alaƙar ciniki kuma da buɗe fuska? Ga abin da nake son kai min. To tana tsugunnan nan, sai wani Bayahuda ya zo ya kama rigarta ta baya, sai ya ɗaure a jikin rigar haka, Yadda in ta tashi sai a ganta tsirara. Fa'abat, ta ƙi ta buɗe fuskarta. Fa'amida as-sa'igu, sai wannan mai ƙirar ya nufi ila ƙarfi thawbiha, ya kama gefen zaninta. Faqa'adahu ala zahariha, sai ya kulle shi a bayanta. Wa hiya gafilatun, bata lura ba. Falan ma qamat, lokacin da ta tashi, in kashafar sau'ataha ko sau'atuha, sai bayan ta duwawunta ya bayyana, suka yi mata tsirara. Fa dhahiku biya, suka dinga dariya kuma suna shewa suna dariya. Fasahat, sai ta kwarara ihu, wayyo Allah, jama'a ku taimake ni, sun mutunci mutunci na. To kaga musulmi kuma balarabi an taba mace, kawai sai wani ya zo ya ce waye? Ta ce wannan ne. Kawai sai kama shi da naushi, kafin ka ce mai ya aika shi lahira. Sai Yahuda suka ga a ya aka wannan ya zo kashe musu dan uwa, su ma suka taru suka kashe shi. Da suka kashe shi, sai musulmi suka gani, sai wani musulmi ce, ya ku al'ummar musulmi, ku kawo gudunmawa. Da su ma Yahuda suka ce, ya ku Yahuda, ku kawo gudunmawa. Kafin ka ce mai, sai guri ya kaure da faɗa. Wannan shine abin da ya faru ya jawo aka kori Banu Qainuqa'a daga Madina. Fasahat, sai ta ihu, ta yi kururuwa. Fa wasaba rajulun minal muslimina ala sa'igi faqatalahu, sai wani musulmi ya tumbe akan wannan ba yahudan mai sana'a kira ya kashe shi. Wa kana yahudiyan. Fashaddatul Yahuda alal muslimi faqatalu, su ma sai suka ɗauki akan musulmin suka kashe shi. Fastasrakha ahlul muslimil muslimin, sai wannan musulmi suka kira ƴan uwansu musulmi alal yahud. Fa waqa sharru bainahum wa baina Bani Qainuqa, sai yaƙi ya barke, aka ta faɗa, sai da kira aka zo aka raba. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to waɗannan mutanen ba sa son zaman lafiya, abin ya wuce kanmu, ya wuce tsokana, ya wuce waƙa a zage mu, ya hana har kuma ya kai an fara taɓa matanmu. Ce to waɗannan dole su bar garin nan. To kun ji yadda aka yi, sai alhisar summa taslim summa aljala. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko bataliyarsa ya zo unguwar, aka zo aka kewaye su gaba ɗaya cewa su suranda su bar gari, summa taslim su miƙa wuya, summa aljala sannan aka kore su da gari. Wa hina izan ila sabru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga nan suka ƙure haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastakhlafa alal Madina Abu Lubaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada Abu Lubaba ya tsare masa Madina bin Abd al-Munzira. Wa taliwa al-muslimina Hamzata bin Abdul Muttalib, ya ba Hamza tuta ya ce aje garin, aje unguwar tasu. Wasara bi junudillahi ila Bani Qainuqa, ya ɗauki bataliyar Allah aka je unguwar. Walan mara auhu, da suka hango Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ba sun ce su ne mutane ba, ka a ga an yi nasara a Badar a dinga wani kirinki, su fan an taba su za a san an taba maza mayaka. Da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da bataliyarsa, wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, sai Allah ya jefa firgici a zuciyarsu. Wa sara bi junudillahi ila Bani Qainuqa, walamma ra'awhu tahassanu fi husunihim fahasarahum ashadda al-hisar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye su, ya sa musu takunkumi, ba shiga ba fita. Wa kana zalika yawm sabt, kuma ya dace da ranar Asabar, lin nisfi min Shawwal sana isnain, wato ya dace da 15 ga watan Shawwal shekara ta biyu bayan hijira. Wa damal hisaru 15 laila, aka zauna a nan har kwana 15 ba shiga ba fita. Sun rufe katangunsu, dama unguwar tasu sun mata ganuwa, to sai suka shiga ganuwar suka kukkulle su, ba su fito ba ko ba a bar wani ya shiga ba. Aka zauna a haka ana jiran su suranda. To kaga in suna da ɗan abinci da ɗan ruwa, za su ɗan yi amfani da ruwansu da abincinsu. In ya ƙare ne ko mutum da ba a shiga ba a fita, dole za su buƙaci a daidaita ko a yi sulhu ko kuma a yi wani abu. Wadamal hisaru 15 lailatan ila hilali zilqa'adati, haka kai watan Zilqa'ada. Kun ga an ce 15 ga watan wato Shawwal, haka shiga Zilqa'ada, 15 ga aka shiga Zilqa'ada. Wa qazafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Huwa iza aradu khuzlana qaumin, idan yana son ya tabar da mutane, wa hazimatihim, da kuma wato karya su, Anzalahu alaihim, sai ya saukan musu da tsoro, wa qazafa fi qulubihim, ya jefa shi a zukatansu. Fa nazalu ala hukumi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama fi riqabihim wa amwalihim wa nisaihim wa zurriyatihim, fa amara bihim fa kuttifu. Sai suka ce to yanzu sun yarda ai sulhu, kuma duk hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya akan su sun karɓa. Su ne ba su da gaskiya, su suka warware alkawari, su suka karya doka, su suka yi tsokana, su suka karya ka'idar zaman lafiya. Suna jira a ji me za a yi musu yanzu. Wa hina izin qama Abdullah bin Ubay bin Salul bi dauri nifaqihi. To dama suna da aboki a cikin musulmi, shine Abdullah bin Ubay bin Salul. Shi dama ya raba kafa, nasa ne musulmi ma nasa ne, kowa ya zo ya ce yana tare da shi. Yan siyasa kenan na wannan zamanin, ba shine irin siyasa su kenan. Ka gani, kowa naka ne, ba addinin ma ka je coci ya je masallaci. Yanzu abin ma hatta kai sai ka ga an gayyato su ma sun zo sun shiga sallar juma'a ko sun shiga sallar jana'iza. Sai an yi taka tsantsan fa. Addini ɗaya ne a wajen Allah karɓaɓɓe, shine musulunci. Duk wani addini da ba musulunci ba rusasshe ne, an rushe shi. Dole ka tsaya haka kuma ka fahimci haka kuma ka tsaya akan haka. In kai musulmin arziki ne, kana yin musuluncin ka, wani yana nasa, a zauna lafiya. Amma ba ana nufin ka ɗau naka ka saka a nasa ko ya ɗauko nasa ya saka a cikin naka ba. Ya tsaya daga inda nasa yake ya nasa, kai ma kai naka, amma ya fahimce ka, ka fahimce shi, ka zauna lafiya da shi, zauna lafiya da kai, ba rigima. Amma ni fa zan yi nawa daidai, kai ma kai naka. Ba yana nufin kuma dan an ce mu gaisa ko mu makotaka ko mu fahimci juna ko mu dinga yin zumunta ko in taimaka maka, kuma yana nufin ɗauki addini na in saka a cikin naka ko mu haɗe addinan su zama ɗaya ba. Fa alaha ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yasdura minhum al-afwa, ya mace sai annabi ya musu afwa. Dan Allah ya Rasulullah, mutane na ne, na san ba su kyauta ba, na san sun yi rashin kirki, na san ba su yi abin da ya kamata ba, amma duk Allah a duba ni musulmi ne, a yi musu afuwa a ƙyale su. Faƙala ya Muhammad ahsin ila mawaliya, kyautatawa mutane na. Wa kana Banu Qainuqa hulafa al-Khazraj, dama kuma abokansu ne. Fa abta alai Rasulullah, sai annabi ya masa shiru. Fa karrara Ibn Ubayy maqalatahu, ya zo ya sake tara annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mutane na ne, mutane na ne, don Allah a duba, a duba da Allah. Fa arada anhu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai. Fa adkhala yadahu fi jayfi dir'ihi, sai ya saka hannunsa a cikin ajihu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe masa ajihu, ya jike masa riga kankan ta ba zai saki annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai yayi musu afuwa, mutanansa ne. Fa qala lahu sallallahu alaihi wasallam arsilni, annabi ya ce to sakanni mana. Wa gadiba, aka ga annabi yayi fushi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi saboda abin da ya masa, hatta ra'auli wajhihi zulalan, har suka ga fuskarsa ta yi alamar wato inuwa inuwa. Dama fuskarsa sheƙi take, tana ƙyalli, tana walwali kamar wata daren 15, haka fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. To ransa ya ɓaci sai ka ga alamar inuwa inuwa a fuskarsa, shine alamar an ɓata masa rai kenan. In ku a cikin walwala yake sai ka ga haske malam kamar wata daren 15. Su maƙala wai haka, ya ce kai conka, arsilni, ka sake ni nace. Walakin munafiqa, sai dai wannan munafiki maza ala israrihi, yadda ya kafe. Wa qala la wallahi la ursiluka, ba zan sake ka ba hatta tuhsina fi mawaliya, har sai ka kyautata wa mutane na. Arba miya hasir, mutum 400 marasa wato sulke, wasu lasu mai dira, da kuma 300 masu sulke, mutum 700 kenan. Qad mana'uni min al-ahmar wal aswadi, lokacin da muke zaman lafiya da su sun taimaka min wajen kare ni daga farare da baƙaƙe. Tasuduhum, amma ka girbe su fi gadatin wahidatin, a cikin wato safiya ɗaya. Inni wallahi imr'un akhsha dawa'ir, ni mutum ne da yake tsoron fitina, yake tsoron wato tashin hankali. Wa amala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazal munafiq, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da wannan munafiki Allazi lam yakun madha ala izhari islamihi illa nahwa shaharin wahidin, wanda duka ma musulunta ta sabu bata wuce wata guda ba, bai fi wata guda da musulunta wannan abin ya faru. Amalahu bil husna, sai annabi ya mu'amala da shi kyakkyawan mu'amala. Fa wahabahum lahu, yace to shikenan an ƙyale su. Wa amarahum an yakhruju min al Madinati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku fita ku ban Madina. Wala yujawiruhu biha, kada su sake yin makotaka da shi. Fa kharaju ila Azru'at Sham, suka koma can yankin ƙasar Sham, wani guda ake kira Azru'at. Fa qalla allabi sufiya hatta halaka aksaruhum, bayan sun koma can ɗin ma ba su daɗe ba sai suka yi ta mutuwa, mafi yawansu duk suka mutu, kawai ciwo ya ɓarke a gurin, annoba ta ɓarke, suka yi ta mutuwa. Wa qabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhum amwalahum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi dukiyoyinsu. Fa akhadha minha salasa qisiyin, ya karɓi baka guda uku, wa dir'aini, da kuma rigar sulke guda biyu, wa salasata asyaf, da takubba guda uku, wa salasata rima, da kuma mashi guda uku, wa khammasa ganaimahum, ya kuma kasa ganima su biyar. Wa kana lazi tawalla jam'al ganaim, wanda ya ɗauki nauyin tattara ganimar Muhammad bin Maslama, shi da Muhammad dan Maslama. Kun ji abin da ta ƙare tsakanin wannan ɓangare na Yahudawa wanda ake kira Banuwa, Banu Ƙainuka, yadda ta ƙare tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muka duba wannan karatu da muka yi tun daga farkon magana akan Banu Ƙainuka, an yi bayani cewa Banu Ƙainuka ɗaya daga cikin kashe-kashe ne na Yahudawa waɗanda suke zaune a Madina, Banu Ƙainuka, Banu Nadir, Banu Ƙuraiza da kuma Yahudu Khaibar. Sannan kuma mun ji cewa su waɗannan ɓangaren na Yahuda Banu Ƙainuka a sana'a su shine ƙira. Sannan na uku, a cikin Madina suke zaune. Sannan suna da faɗa da son tashin hankali, musamman wani tsoho a cikinsu mai suna Shasu bin Qais, wanda shi ya fara tsokana da neman ai tashin hankali. Kuma mun ji yadda ta kwashe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga lallaba su saboda a zauna lafiya, amma har ta kai suna tsokanan musulmi, suna ba wa mawaƙa kuɗi, suna yin ɓatanci ta social media na zamanin, waƙa ita ce social media ɗinsu. Har kuma abu ya kai ga waccan kissa da muka kawo, wanda Ibn Hisham ya kawo ta da sanadi da'ifi akan cin mutuncin da suka wa wannan mata a kasuwa, wanda shi ya jawo aka fatattake su. Kuma da an ɗauka yaƙi za su yi, daga baya kuma suka yi suranda. Kuma wannan ɗan uwan nasu ko abokinsu, abokin hulɗarsu ba Yahude, wato shi Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki, ya shiga gaba sai da ya nema musu afuwa, aka kuma yi ittifaki da su cewa za su bar garin, za su kwashe duka 'ya'yansu da matansu da komai, da abin da za su iya ɗauka su kwashe, amma ban da makami. Aka ce su aje makamansu, dama shine yaƙi. Ka ban maƙiyinka ya fita da bindiga, a gandi aka yi sulhu aje bindigar. Aka ce duk su aje makamansu, da aka duk suka aje makamansu, abin da za su ɗauka da wanda ba su iya ɗauka ba duk suka ɗauka suka tafi da shi. Su ne Banu Ƙainuka. Za ku ji ko Banu Nadir su ma da ta kwashe da su. Za ku mu ji su kuma Banu Ƙuraiza, su kashe su aka yi saboda abin nasu ya yi tsanani, don sun so su kashe musulmi. Suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ƙofar rago, cewa ya Ƙuraishawa su biyo ta nan, su su biyo ta baya, a zuwa afkawa musulmi gaba ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi a sulhu da su lokacin ana tsakar yaƙi. Haka ce za a ba su dabinan Madina na shekara 3 su dinga yanka suna kwashe dabinan don a zauna lafiya. Amma suka ƙi yarda saboda suna ga kamar an zo ƙarshen musulunci. Kuma sai Allah ya ba musulmi nasara, aka kori Ƙuraishawa, sai aka juyo kansu. Za ku je da ta kwashe da su. Har yanzu Yahudawa suna faɗan wannan kisan da labarin cewa an musu kisan gilla a Madina. Za ku ji abin da ya faru da Banu Ƙuraiza ɗin, da abin da ya faru, da abin da aka yi musu. Ka auna shi a duk wani sikeli na duniya, ka ga cewa idan an ƙware su ko an musu ba daidai ba. Su yanzu sun san rigimar da aka tayar a yaƙin duniya na ɗaya. Mutum nawa aka kashe a yaƙin duniya na farko? Aƙalla ana lissafa cewa an rasa mutum sama da miliyan 20 da wani abu. To me ja yaƙin?
In ka duba abin da ya jawo yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashen na duniya, duk fa san mallaka ne. Sannan ka duba zalinmu da suka ci, yadda suka mamaye ƙasashenmu. Fim kawai ƙasar Libya ta yi akan Umar Mukhtar, akan yadda Turawan Italy suka shigo Libya, suka kisan kai, suka yi ta'addanci, suka kwashi dukiya, suka yi yaƙin. Amma fim ɗin yanzu in ka sa shi a Italy, hukuncin kama ka za a ɗaure ka, ba a shiga da fim ɗin. Kaɗan ne kuma suka ɗan yi amfani da ƙissoshin abin da ya faru suka shirya fim a kai. Kamar mu ne yanzu mu ce za mu yi fim ɗin shigowar Turawa Najeriya da abin da suka yi ƙarƙashin kamfaninsu na Royal Niger Company, suka dinga siyan bayi 'yan uwanmu Hausawa, su je su cusa musu aƙida faɗa, su ba su makamai, suka zo suka yi amfani da su. In ko fim aka ce za a yi akan abin da ya faru a filin abin nan na Sokoto, Giginyu, inda suka kashe mutane sama da 10,000, suka markaɗe su, aka yi shekaru ciyawa ba ta fitowa a gurin saboda mai da jini na mutanen da aka markaɗe. Ba su so su ga wannan ba. Kuma yadda Sarki Sunusi yake faɗa, bayan sun ba mu mulki shekara 60 da ba mu mulki, amma har yau muna ga cewa wanda ya iya yarensu shine ya ci gaba. Al'adunsu da yarensu da addininsu ana ga shine ci gaba har yanzu. Sai ka iya Larabci, ka rubuta Ƙur'ani da ka, amma ka zo wajen ta'arifin ilimi sai a ce wannan ba ilimi ba ne. Western education shine ilimi kawai. Abinda suka zo mana da shi da al'adarsu da yarensu da addininsu shine daidai. Shekara 60 wai an samu yanci kenan. Yanzu shekara 60 ba mu ga darajar yarenmu ba, ba mu san darajar tufafinmu ba, ba mu san darajar abincinmu ba, ba mu san darajar kanmu ba. Har yanzu yarenmu bai zama yaren ilimi ba. Ba za ka iya karanta chemistry da Hausa ba. Babu chemistry a cikin harshen Hausa, babu physics a harshen Hausa, babu maths, fannoni daban-daban, jarida, duk babu su a cikin harshen Hausa. Kaga yarenmu ya mutu kenan tunda ba ilimi a ciki. Babu a Yarabanci, babu a Ibanci, babu a Barbanci, babu a waye. Mu yarenmu sai dai tatsuniya da wasanni. In ka ce a kawo maka littattafan Hausa 10, in ban yanzu aka fara tafsiri da fassare-fassare, sai dai a kawo maka littattafan tatsuniya. Su kaɗai za ka samu cin harshen Hausa, amma ba za ka samu ilimi ba. Ina physics da Hausa, ina chemistry da Hausa, ina biology da Hausa, ina harkar jarida da Hausa, ina engineering da Hausa, ina abin nan? Ai tun da yaren daban, ilimin daban. Su ma fassara suka yi cikin yarensu don su gane. Mu ma sai a kawo mana cikin yarenmu don mu gane. Amma yanzu azabar da suke mana guda biyu ce: koyan yarensu da koyan ilimin. Kuma koyan yarensu ya fi wahala akan koyan ilimin. Da ba yaren nasu da yanzu mun iya. Sai ka shekara 20 kana koyan Turanci, ka tsaya gaban Bature ya ce baka karanta daidai ba, baka yi daidai ba. Shekara 20 za ka yi kana karanta Turanci, amma ka tsaya gaban Bature wanda shi yarensa ne, sai ya ce ka yi kuskure, zai maka iya yi. Ka gani? To ‘yancinka shine a baka dama kai ilimi da yarenka, ya zama harshen Turanci da harshen Larabci da harshen Faransanci choice ne kawai. In kana son kai yare, ka je kai a jami'a, amma ba da shi ake ma karatu ba. Amma in kana son ka koyi Faransanci, akwai shi a jami'a. Kana son ka koyi Larabci, akwai a jami'a. Kana son ka koyi Faransanci, akwai a jami'a. Amma a primary school a fassara maka duk fannonin da ake maka su zuwa yarenka, sai ga baba kamata taimaka maka wajen gane wasu abubuwan. Amma yaren nan da suka sa a tsakanin ilimin da yaren shi ya toshe mana ƙofa. Kuma yadda yake faɗa, kai da za ka yi Islamic studies, ko me yasa dole Islamic studies sai da, me ya haɗa Islamic studies da Turanci? Me ya haɗa shi da Turanci? Kuma kai da za ka yi Arabic, wace sai ka ci English? Wanda zai Arabic, me ya haɗa shi da sai ya ci English? Ita ma Hausa in za ka yi sai a ce sai da English. To me ya haɗa English da Hausa? Kai da za ka je karanta Hausa a jami'a, me sai ka ci English? Me amfaninsa? Hausa ba za ka je kai. Sun sa wannan sinadarin, sun san faɗuwa za mu yi ta yi, musamman mu arewacin Najeriya da dama kamar da na gaya muku, Bature dama can mun kyamace shi, ko ya zo da alheri ba a ganin sa daidai. To yaren nasa bai tasiri sosai ba. Wani malaminmu na zaure lokacin, in ka iya Turanci, kai in ka iya kahirci.
Zo da Allah ka iya kahirci, kahirce mun wannan. Wannan baya jin Hausa, kahirce mun shi. Karwa kalla ba kafirci ba ne, yare ne daga cikin yarurrukan duniya. To wannan shine abin da ya sa kullum 'ya'yanmu suke faɗuwa a Turanci, su ci Hausa, su ci Islamic studies, ana musu dariya. To yanzu da za a fassara waɗannan ilimin muka, akwai malaman jami'a da suka yunkuri yanzu sun fara, ba su samu support ba ne. Wani malami professor kira daga Jami'an Bayero ranar da na yi bayani, ya ce, "Malam, ai mun yi nisa, har mun gama na firamare, mun gama na junior secondary school. Physics da chemistry da biology da kake cewa mun fassara shi zuwa Hausa, mun gama da na firamare, mun shiga na secondary school, har mun gama na junior secondary school, yanzu na senior za mu fara. Muna nan mu muna aikin. So muke yi kawai wani canji ya zo a ce a fara shigar da shi makarantu, ko wani ɗan majalisa ya je ya daka guduma a cikin kwano. Wani zai kai motion kawai ce, 'Jama'a, abin da ya sa mutanen yanki na suke faɗuwa saboda ba su iya Turanci ba. Dan me sai an iya Turanci za a zo majalisa? Ni Bahaushe ne, Hausa na iya, kuma ni na son wakilci jama'a ta, ban iya Turanci ba, ya zan shigo majalisar ƙasa? Ai Majalisar Ɗinkin Duniya ma kowa yana magana da yarensa ne. To ya za a ce majalisar Najeriya ba za ka yi magana da yarenka ba, amma Majalisar Ɗinkin Duniya kowane yare kake ji sai a fassara wa ragowar?" Sai ka ji wani ya ce, "Eh, a goyi bayan munsa," an goyi bayansa, sai abin da ya ɗauki guduma ya maka ta a cikin kwano, a ce to a tashi a je a fara tunanin yadda za a yi haka. Canji ake samu, shine majalisa, shine wakilin jama'a. Ni mutane na sun faɗi JAMB, sun faɗi WAEC, sun faɗi NECO, duk kuma abin da ba su ci ba na duba Turanci ne. Suna da ƙoƙari amma ba su iya Turanci ba. To ya za a yi kuma a ce sai sun ci Turanci? Wace doka ce ma a Najeriya ta ce a yi haka? In ma akwai ta, to mu taɓa ta mana, tunda doka ba ta Allah ba ce, a yi mata gyara. Don haka ina kira da a fassara, a ɗauki manyan yaren Najeriya da Yarabanci da Ibanci da Hausa, a fara da su, a fassara waɗannan fannonin cikin waɗannan yaren, a kuma bayar da dama a fara aiwatarwa a makarantu, mu gani zuwa shekara kaza ya yaranmu za su dinga faɗuwa. Ma'anan ga fasaha yanzu, wani yara nan wajen brigade ɗin nan, wani matashi yana nan yana koyar da chemistry da physics da Hausa. Baka ga yaranmu yadda suke ta performance ba? Yana musu bayani suna ganewa dalla dalla, har ya buɗe channel a YouTube yana koyar da wa. Baka ga kuma yaran zai suke ta ƙoƙari suke ganewa ba? Ya musu misali da yaransu, in ma akwai abin ya ɗauko wannan abin da ake ta muku Turanci ku kasa ci, kun gan shi nan, ko tana ce ko gansa kuka ne ko wane ne, sai kun ganci gansa kukan nan ne dai na unguwarku, shine kake ta tafiya dictionary kake duba advanced learner, gansa kuka ce. Eh, su fara jara, su fara jara, ka faɗi akan su fara jara, ashe gansa kuka ce. To wannan shine abin da ya kamata wallahi mu tashi mu taimaki al'ummanmu. Kuma an ce wata rana a Jami'an Bayero mun taɓa ɗauko wannan maganar, wata profesa ta tashi, wani ya tambaye ta menene ilimi, sai ta ce Western education. Sai duk profesan gurin suka ɗaga hannu suka ce ba su yadda ba, akwai Islamic education, akwai wane ne education. Aka dinga kawowa cewa Western education part ne na wannan, so ba za a ce shi kaɗai ne ilimi ba, duk da gwamnati shi ta ɗauka ilimi, kuma duk biliyoyin kuɗin mu akai ake kashewa. To kuma wannan kuskure ne. So ya kamata nan gaba a ce kowane department ma ya zama an raba shi biyu ko uku. In ka zo za ka yi law, a ce choice, kana da choice, ko kai da Hausa, ko kai da Larabci, ko kai da Turanci, ko kai da Ibanci, ko kai da Yarabanci, ko kai da Turanci, baka choice ka ciki. In ka zo za ka yi medicine ma haka. To amma sai fa an fassara fa duk abin da kake buƙata ɗin nan. Yanzu Tura sun mana wayo, Microsoft sun duba cewa Hausawa a duniya sama da miliyan 400 da suke jin yaren Hausa. Don an ce Hausawa ba ana nufin Bahaushe ba, Hausawa duk mai jin yaren Hausa. Yasa an ka je Ghana sai ka ga kusan Ghana duk Hausawa ne saboda suna jin Hausa. To sun gani yanzu a cikin Microsoft yanzu sun fassara, sun saka yaren Hausa. Yanzu a wayarka da kwamfutarka in ka je language setting za ka buɗe, za ka ga Hausa. Duk abin da ke ciki na kwamfuta za ka same shi cikin harshen Hausa.
Sun gano cewa Hausawa suna amfani, suna samun biliyoyin kuɗi a hannunmu a harkar technology. Su sun yi gaba, sun bar Najeriya, sun bar mu, sun bar Arewa, sun bar masu kishin gaba ɗaya, sun yi gaba don su samu kuɗinmu. Kuma ƙasashen nan namu na Turai babu wanda ba su ɗauki harshen Hausa a matsayin abin da suka daɗe suna amfani da shi wajen propagandansu ba. Yanzu Amerika suna da shashin Hausa, Ingila suna da shashin Hausa, Faransa suna da shashin Hausa, Jamus suna da shashin Hausa, China, su China don ma wato da kansu suke yin Hausa, da kansu sun karɓa Hausa yanzu. Nan gaba ma Hausa sai an samu 'yar China. Eh, ka je China ka koyo Hausa. Kuma Allah akwai barazana game da yarenmu. Daren na zana ma yara abubuwa kusan guda 15 da ake amfani da shi a gida, duk ba su san su da Hausa ba, sai da Turanci suka yi ta faɗa da Larabci. Kusan 15. Matsefata santa, allura, 'yan dabbobin nan su kadangare, su kyankyaso, su jaɓa, su tsaka, duk sun manta sunayensu da Hausa. To nan gaba kaga sai dai mutum ya je China ya koyo. Ka je China ka yi digiri a Hausa, dan China ya koya ma Hausa, inda Hausan ma mutuwa take yi. Kowa ya zo yanzu sai ya ce ni ya za a yi ne da Allah ɗana ya iya Larabci ko ya iya Turanci nan da nan? To ɗan ƙanƙanin yaro bai ma san al'adarsa ba. Kaga al'adar ta mutu, yaren ya mutu. Yara su ga kyankyaso yana yawo, "Baba, what you call this in your language, please, Baba?" Ya tana taɓa ka, "Baba, a yaran ku wannan ya sunansa?" Allah ya sauke. To nan za mu tsaya, sai mu tashi gazwatu Sawiq, wato yaƙin zubar da gari. Za mu ji me yasa ake kiran wannan yaƙi na zubar da gari, me ya faru aka kira shi yaƙin zubar da gari. To Allah ya sa mu dace.
وبعث مقام محمود الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun ji abin da ya faru ga Banu Ƙainuka'a da kuma yadda ta kwashe na warware alkawari da suka yi da kuma abin da ya faru. Ba a kashe musu ko mutum guda ba, amma an ba su dama su yi hijira su bar garin saboda ba sa son zaman lafiya. So nan muka tsaya. In akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi, in babu sai mu addu'a mu yi sallah. Akwai bayani? To ba tambaya yau, sai mu tsaya a nan mu yi sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.